Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya da ya ce, "Qul attakhadhtum inda Allahi ahdan falan yukhlifa Allahu ahda." Al-Imam Abdurrahman bin Nasir Sa'di As-Sa'di, Allah ya masa rahama, yake faɗa cikin tafsirinsa, ya ce, shin kun zama masu imani ne balle ku iya wannan riyawar? Bi ma'ana attakhadhtum inda Allahi ahdan bil iman. Idan mutum ya zama mumini, to wannan ka yana da alkawari da Allah, shine wanda ya ci tambayar farko ta ayar. Ina fata an fahimta. Duk wanda ya zama mumini, wannan zai iya da kan ƙirji ya ce aljanna ta mu ce. Kuma duk wanda yake cikin imani zai iya cewa wuta ba za ta shafe ni ba ko da na mutu da laifi, in dai akwai imani, sai dai ayyamin ma'adudat. Mai imani zai iya wannan. Duk wanda ya mutu da imani, ko min laifin da yake yi a duniya ba zai dawoma a wuta ba. Wannan gaskiya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma shine abin da dukkan malaman musulunci na sunna suka yi ijma'i akai, babu wanda ya saba. An fahimta ko? Ba za ka iya cewa ni dan aljanna ba ne, amma za ka iya cewa aljanna ta mu ce mu musulmi. Kai ɗin kana ciki ko baka ciki, kana neman Allah ya sa ka ciki, amma alkawarin Allah ne cewa tabbas musulmi za su shiga aljanna. Wannan babu tantama a kai. Shine ma'anan abin nan, qul attakhadtum indallahi ahdan. Akwai alkawari ne tsakaninku da Allah irin wanda yake tsakaninsa da muminai. Da muminai kan akwai alkawarin Allah cewa za su shiga aljanna. Allah ya yi ta maimaita irin wannan alkawari cewa lalle alkawarinsa ne kuma ba zai taɓa sabawa ba. Dukkan muminai zai ba su aljanna in dai suka mutu da imani. Sun kasu kashi biyu, da wanda za su shiga aljannan direct entry da wanda za su shiga daga baya, amma dai dukkansu akwai ran da za ka rasa ko ɗaya a wuta, dukkansu suna aljanna in dai mai imani ne, ko da imanin gwargwadon mithqalu zarra ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Nisa, wallazina amanu wa amilus salihat sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Sai ce wa'dallahi haqqan wa man asdaqu minallahi qila. Allah ce alkawarin Allah ne na gaskiya cewa waɗanda suka yi imani suka aikata ayyuka na ƙwarai, Allah zai shigar da su aljannatai waɗanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu, kuma za su dawwama a ciki har abada. Sannan Allah ya faɗi irin wannan a cikin suratul Ma'ida, ya ce wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun na'im. Allah ya yi alkawari wa waɗanda suka yi imani suka aikata aiki nagari cewa suna da aljannatai, jannatun anna lahum anna wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilu salihati lahum maghfiratun wa ajrun. Allah ya ce zai ba su gafara kuma zai ba su lada mai girma, shine aljanna. Allah faɗi wannan a suratul Tauba, wa'ada Allahu almu'minina wal mu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibat khalidina fiha wa masakin tayyibatan fi jannati adn wa ridwanun min Allah akbar dhalika huwa al-fawzul azim. Allah ya ce waɗanda suka yi imani Allah ya musu alkawari. Wannan shine ma'anan attakhadhtum indallahi ahdan kama takhadahu almu'minun. Ana fahimta ko? Allah ya ce wannan alkawarin kuma ba zai taɓa saɓawa ba, kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Zumar, lakinil ladina taqaw rabbahum lahum ghurafun min fawqiha ghurafun mabniyatun tajri min tahtiha al-anhar wa'da Allah la yukhlifu Allahu al-mi'ad. Allah ba zai taɓa karya wannan alkawarin ba, dukkan muminai za su shiga aljanna. Allah ka sa muna cikin muminai. To shine Allah ya ce bala man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atu fa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah ya ce ba haka ba ne zancen da kuke cewa za ku shiga wuta zuwa 'yan kwanaki. Allah ya ce ba haka ba ne. A'a, duk wanda ya aikata laifi, man kasaba sayyi'a wa ahatat bihi khati'atu, kuma laifinsa ya haɗiye shi, laifinsa ya kewaye shi, fa ulaika ashabun nar, to waɗannan su ne 'yan wuta. Don haka idan kuna cikin su, ku 'yan wuta ne. Hum fiha khalidun, Su waɗannan idan sun shiga wuta za su dawwama. Wallazina amanu wa amilu salihat, waɗanda suka yi imani kuwa kuma suka aikata ayyuka na ƙwarai, ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne 'yan aljanna, hum fiha khalidun, su masu dawwama ne a ciki. Haka Allah ya kawo wuta ya ce za a dawwama, ya kawo aljanna ya ce za a dawwama. Allah ce bala man kasaba sayyi'a, bi ma'ana man amila khati'a. As-sayyi'a a nan ma'anarsa khati'a, shi yasa Allah ce wa ahatat bihi khati'atuhu, yana nufi wa ahatat bihi sayyi'atuhu. Laifin da mutum ya aikata shine khati'a. As-sayyi'a ma'anarsa mummunan abu, duk abin da zai munanta sakamako shine ake ce as-sayyi'a. Sannan a luga ana amfani da shi akan duk abin da zai bakanta maka rai. Walamma ja'at rusuluna lutan si abihim, kaga ya bakanta masa rai kenan. Shine kuma ma'anan falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhul ladina kafaru. Shine kuma ma'anar fa idza jaa wa'dul akhirati liyasu'u wujuhakum. Don haka munana abun da baka so ka gani ba shine ma'anan asayyi. To duk wanda ya aikata abun da Allah baya so ya gani, to a lahira shi kuma zai ga abun da baya so ya gani. Shi yasa ake kiransa da asayyi'a. Wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma laifinsa ya kewaye shi, bi ma'ana laifinsa ya dulmuya a cikin laifin, ya yi nisa a cikin laifin, ba wanda yake tabawa ya bari ba, ya yi ta laifin har laifin ya zama ya yi ninkaya, ya dulmuya a cikin laifin. To waɗannan su ne ‘yan wutan da idan sun shiga za su dawwama. Shekul Islam Ibn Taymiyyah a cikin tafsirinsa na tafsiru ayatin ashkalat ala kathirin min al-mufassirin ya ce wannan aya tana daga cikin ayoyin da suka rikita waɗansu masu tafsiri. Ta rikita su ne saboda ayar ta nuna wani abu mai iskali. Shine Allah ya ce man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya aikata laifi, bai ce kafirci ba ana, wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma laifinsa ya kewaye shi, fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun, su ne yan wuta kuma za su dawwama. Sai suka ce to ta ya za a yi a dawwama kuma Allah bai faɗi kafirci ba? Yana nufi musulmi ma zai iya dawwama a wuta idan yana da laifuffuka, wanda hakan kuma ya saba da aƙidar Ahlus sunna, domin ya saba da nassoshi na hadisi. Ina fata an fahimta. An ce waɗanda suka yi imani kuma imaninsu na gaskiya suka aikata ayyuka na ƙwarai, su za su shiga aljanna za su dawwama, wannan ba iskali. Amma menene ma'anar man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, kuma laifinsa ya kewaye shi? Ba a ce ya halatta laifin ba, balle a ce kafirci ne. Shi ma dawwama zai yi a wuta? Na fata an gane wannan. Shi yasa aka samu tafsiri manya-manya kamar guda huɗu, kamar da Ibn al-Jauzi ya kawo ya hakaito su a cikin Zadul Masir. Tafsirin Abdullahi bin Abbas da shi da almajirinsa Ata ibn Abi Rabah da Ad-Dhahhak suka ce ma'anar as-sayyi'a shine ash-shirk. Ma'anar ahatat bihi khati'atuhu bi ma'ana mata ala shirk. Duk wanda yayi shirka shine ma'anar sayyi'a, wanda kuma ya mutu akan shirka to shine ma'anar wannan ayar. An fahimta? Amma tafsirin Ikrima, shi ma ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi bin Abbas ne kuma maulansa, shi ya ce ma'anar as-sayyi'a shine al-kabira, laifi daga cikin kaba'irai. Wa ahatat bihi khati'atuhu bi ma'ana mata 'ala al-kabira wa huwa musirrun 'alaiha. Mutum yana aikata laifi kuma yayi yana ya dawwama akan laifin har ya mutu. Kaga wannan ba maganar kafirci ake yi ba. Magana ta uku ita ce tafsirin Mujahid, shi cewa as-sayyi'a shine azab, ihata kuma wa ahatat bihi khati'atu shine rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yayi laifin da har yayi tsatsa akan zuciyarsa. Annabi ko sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka yi laifi ɗaya ko da kai musulmi ne, sai a zo a ɗiga bakin ɗigo akan zuciyarka. Ka sake wani baka tuba ba sai a sake ɗigo, baka daina ba sai a sake. Wata rana sai zuciyarka sai ta rine gaba ɗaya, sai zama rana ala qulubihim Ma kanu yaksibun. Sai ce ma'anar wannan ayar kenan, shine ma'anar wa ahatat bihi khati'atuhu. Tafsiri na uku shine tafsirin Alkalbi, shi kuma cewa yayi as-sayyi'a shine azab, wa ahatat bihi khati'atuhu shine alhalak, bi ma'ana wa ahlakahu wa ahlakathu khati'atuhu, yayi har ya zama ya mutuwa ta riske shi yana kan laifin, ko kuma laifin har ya kai yadda zai iya halakar da shi. Saboda ma'anar ihata yana zuwa da ma'anar alhalak, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa dangane da baban Annabi Yusuf, yana gaya wa ‘'yan uwan Annabi Yusuf cewa ba zan karɓi alkawarinku ba hatta tu'tuni mawthiqan min Allah la ta'tunnani bihi illa an yuhata bikum, ai illa an tahlaku jami'an, sai dai in duka za ku halaka. Kaga ihata nan bi ma'anar halak. Sai ce idan mutum yayi laifin da har laifin ya halaka shi, ya halakar da shi, to shi ake magana.